Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, Mamman Abu ya yi sallama da shi ya fito daga falo, yayin da Hajiya Mama ta tashi ta biyo shi. Ta ɗauko masa kalaci ya karya, bayan ta ƙyale shi ba sai da bata ƙyale shi ba sai ta tambaye shi magana aure, domin a kwanaki ya shaida mata batun maganarsa da Zinatu. Shi kuwa ya feɗe mata biri har wutsiya, sannan shaida mata cewa sai ya ga bayan maganar aikinsa sannan zai ci gaba da batun aure, domin kuwa ba za a haɗa gudu da su sakatare ba. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. A wannan rana ƙawar Zinatu ta kai mata ziyara kamar yadda ta yi mata alƙawari lokacin da ita ma ta je gidansu a kwanakin baya. Haka suke da juna a kullum, idan Balaraba ta zo gidan su Zinatu yau, to gaba kuma sai Zinatu ta rama mata ziyara. Ta haka suke yautata zumuntar da ke tsakaninsu tun suna makaranta. Tun da misalin ƙarfe 2 suka tare a gidan su Zinatu. A nan ta ci abincin rana sannan suka zauna suna taɗin al'amuran duniya. Kan haka har suka faɗo kan al'amarin da Zinatu take ciki, musamman ma ɗan canjin yanayin da babanta ya kawo, inda ya ce mata zai iya amincewa ta fiddo da wani manemi maimakon wanda ya zaɓa mata, wato Ilu ma'aikaci. Amma dai Zinatu kin san baki da kirki ne ko? In ji Balaraba tana magana tana taɓuna baki alamar tana fushi da ƙawartata. Saboda me kuma kike wannan maganar haka? Ni kuwa ban ga wani rashin kirki da na yi maki ba. Zinatu ta mayar mata da martani tana yi tana murmushi. Yanzu tun da Allah ya haɗa ki da wannan mutumin da kike mutuwar ƙauna, ko sau ɗaya ba ki taɓa nuna mani shi ba. Ya ko kamata a ce na san shi, shi ma ya san ni. Ko ba komai ni ce babbar ƙawa idan an tashi shagali. Ko kuwa kina son mu wahal da shi idan an zo bikin? Balaraba ta faɗi haka a yayin da ta cije leɓe da nufin mugunta. Shegiya, ai shi ba irin wawayen mazajen nan ne da 'yan matan amarya ke wa barazana ba. Idan ma kuka kawo masa gardama, yana iya shigowa har cikin gidan ya ɗauki amaryarsa da kansa ya tafi da ni gida. Ke, ai ko da kin sayar mana da mutunci. Ke don Allah idan aka ƙyale ki sai ki bi mijinki haka kamar wata bita zaizai? To ai ba haramun ba ne yin haka. Bari ma in tambaye ki, shin me musulunci ya tanada a irin wannan yanayin? Ca nake kamata ya mahaifi aka ce ya kai ɗiyarsa gidan miji da kansa? Amma saboda wata ba magujiyar al'ada sai aka ƙyale wasu mata irin ku wai 'yan matan amarya kuna cin karenku ba babbaka, in ji Zinatu tana magana tana jaddadawa da hannu. Ni dai duk ba wannan doguwar maganar na nema ba. Shin ya dace a ce mijin da zaki aura amma a ce har yanzu ban san shi ba? To yaushe daren ya yi balle gari ya waye? Na lura sauri ne da ke kamar ƙoshiyar masaka. Duk saurin unguwar zoma uwa ai ta jira a haihu kafin ta yi wa jaririn wanka ko? Ina son shaida maki cewa har yanzu ba mu samu sukunin tattauna wata ƙwaƙƙwarar magana ba da Mamman, saboda waɗannan al'amura da suka yi ta karo tsakani. Tun lokacin da ya nuna sha'awarsa a kaina, kina sane da abin da babana ya fito da shi. Da ƙyar ma muka ciwo kansa ya amince da wannan sabon ƙudurin. Ta tsaya da magana saboda cingam ɗin da take wasa da shi a baki ya sagale mata a leɓe, ya haɗe mata leɓen ƙasa da na sama, inda cikin gwaninta ta taɓuna baki, ta lanƙwaso harshe ta raba shi, ta kannaɗo shi, ta maida shi baki, ta tauna shi ya yi laushi, ta hura shi ya yi balo, ya fashe tas, sannan cikin nishaɗi ta ci gaba da magana. Yanzu maganar da ake ciki ma shi Mamman bai san da wannan sabuwar dama da babana ya bani ba, amma dai na aika masa cewa ya zo don mu tattauna. Abokinsa ya shaida mana cewa yau zai zo da yamma, don haka Kin ga kin samu damar yadda zan gabatar da ke ga gwanin nawa kenan. Su gwani an sha wahala, Allah ya sa dai ba gori ne kike yi mani ba, don na san halinki sarai. To ya kamata ki daina murna wai an cewa yaro karensa ya kama zaki. Ki bari a yi irin abin nan da ake cewa ɗanyen makaho, idan ba ta nuna a hannunsa ba ta zama banza kenan, in ji Balaraba cikin raha da annashuwa. Ai wannan ɗinyar ba ta makaho ba ce, in Allah ya yarda ta riga ma ta zo hannuna. Ki bari zuwa an jima kaɗan za ki ga tauraron taurari, gamzaki in ka fito gari ya waye. Zinatu ta miƙe tsaye bayan ta faɗi wannan magana, ta karkata ƙugu tana rawa, a lokaci ɗaya kuma tana rera waƙa. Wayyo masoyi ka tafi ka bar ni, yaya zan yi da raina dawayya. Don Allah zo ka dawo dawayya, don Allah ne ka dawo dawayya, na baka rayuwata dawayya. Tana faɗin haka ta kawo ƙarshen baitin nan sai ta wata irin juyin rawa cikin gwanancewa, ta buɗe tafin hannunta suka tafa da Balaraba suka yi shewa gaba ɗaya a cikin nishaɗi. To fa, yau kuma wani irin nishaɗi kuke ji haka kamar waɗanda aka yi wa albishir da aljanna? Tabawa ce ke wannan magana. Tun da Zinatu ta fara rawar nan take tsaye ƙirira tana kallon ikon Allah, amma saboda shigaltar da suka yi su Balaraba da Zinatu ba san lokacin da ta tsaya ba. Yau na ba ne, inna ashe kina kallon mu, wallahi babu wanda ya mana albishir, nishaɗin mu ne kawai na yara ya tashi, in ji Zinatu. Balaraba kuwa sai dariya take mata. Ai kuwa kun sakata, kun sakace. Da malam na nan ai da kun yaba wa ‘ya zaƙinta. Sai ku tashi ku yi sallah, ga ladan can na ji yana kiran la'asar. Tabawa ta faɗi haka a yayin da ta wuce zuwa kicin, ƙwarya riƙe a hannunta. Ƙawayen biyu suka katse harkar da suke ciki suka ɗauko butoci suka fara alwala. Bayan sun kammala sai suka shiga ɗaki domin gabatar da sallar la'asar. Bayan sun kammala sallar nan sai Zinatu ta shiga banɗaki ta fesa wanka. Ta ɗauki kimanin minti 20 tana wankan nan, sannan da fito ta shiga kwalliya, shafa wannan mai, goga waccan hodar, har Balaraba ta fara yi mata shegantaka. Ai ko da sabuwar amarya ce sai haka, kin taƙarƙare kwalliyar kamar wacce ake jiran zuwan ango, angon ma ba ɗan kucika ba mu ba, sai ka ce sarkin Santambul ne. Ta faɗi haka a lokacin da take ta ƙyalƙyata dariya. Haushi ya kama Zinatu, ta yi riƙe da soson shafa hoda, ta turɓuna baki ta ce, na ji shi ba sarkin Santambul ba ne, amma ai zakaranka raƙuminka. Kuma ki faɗi ki ƙara faɗa, ni amaryarsa ce shi kuwa angona ne, angon da ya sha bamban da shawarakan anguna. Ya zama dole in kintsa masa kaina, domin ya yi alfahari da tauraruwar taurarin mata. Ke dai ki bi a hankali, ki kuma yi addu'ar Allah ya sanya ya zo, idan dai mazan zamani ne yana iya ƙin zuwa ma gaba ɗaya yau ɗin. Ai kuwa da na sha dariya, da na ga yadda za a yi wa da wannan kwalliyar ta kwanare. Balaraba dai ba ta gushe ba tana ta zolayar ƙawarta, ita kuwa Zinatu sai ta share ta kawai domin ta rasa ma amsar da za ta bata. Haka suke kullum idan suka haɗu, sukan yi maganar kirki idan ta taso, kuma su yi ta kyarar juna idan sun buƙaci haka. Samun ƙawayen da suka shaƙu da juna kamar Zinatu da Balaraba sai an tona. Wani lokacin idan mutum ya ga yadda suke zolayar juna sai ya ɗauka abokan gaba ne, amma ba haka abin yake ba. Sukan daure da juna komai runtsi. Inda suka bambanta da juna shine kawai ta wajen iyaye. A lokacin da iyayen Balaraba suka kasance 'yan zamani wanda suka rungumi sabon yanayin da zamani ya zo da shi, su iyayen Zinatu musamman ma mahaifinta ba haka suke ba. Baban Zinatu yakan doge wajen kare kadin tunanin 'yan mazan jiya. Dalili kenan ma ra'ayinsa ke cin karo da na 'ya'yansa. Irin saken da Balaraba ta samu shi ya sanya bayan ta kammala karatun kwalejin kimiyya da fasaha ta Usman Katsina, sai ta samu aikin koyarwa a wata makarantar sakandare da ke cikin garin Katsina, kuma tana shirin tafiya ƙaro karatu a jami'ar Bayero da ke Kano. Ita ma tana da saurayinta wanda tuni aka ba shi albishir Na cewa za a yi bikin aurensu da zarar ya kammala hidimar ƙasa da yake yi. Suna zaune da ƙawar tata daidai misalin ƙarfe 5:10 sai ga yaro ya shigo gidan tare da sallama. Ya faɗi wa Zinatu cewa wai ana kiranta a ƙofar gida. Bata ba yaron amsa ba sai da ta kalli Balaraba suka yi wa juna murmushi. To ka ce mashi ga nan zuwa. Dandanan ta miƙe ta koma cikin ɗaki ta sake duba fuskarta a jikin dogon madubi. Ta fito ta nufi ƙofar gida tana cike da cin burin ganin abin ƙaunarta, Mamman Abu Mamman. Lokacin da ta isa zaure sai ta ji bugun zuciyarta na ƙaruwa kamar wacce za ta sa game da wani abin tsoro. Wannan kuwa baƙon abu ne a gare ta. Kamata ya yi a ce zuciyarta ta zama wasai tunda wajen masoyi ta nufa, ba kamar yanayin da take ciki a yanzu ba. Ta fito ƙofar gida amma ba ta ga motar Mamman Abu ba. Sai da ta waiga daga baya ne ma sai ta ga abokinsa Mudi Salisu a tsaye. Shi kuwa ya yi mata murmushi sannan suka gaisa cikin mutunci. Ya lura da yadda Zinatu ta ja wani goron numfashi ta yi ajiyar zuciya. Nan da nan ya katse mata tunanin da take ciki ya ce mata, "Nana, abokina ya ce don Allah in baki haƙuri, wani al'amari ya gitta masa ba zai samu damar zuwa ba yau, amma ga wannan takardar da ya ce in baki, ni ma ina ƙara taya shi, don Allah ki yi haƙuri." Ya miƙa mata wata ambulan farasal. Nan na san za ki nemi ƙarin bayani bayan kin karanta wasiƙar nan. Idan kin buƙaci haka, kada ki ji komai, kina iya samun na gida, zan yi maki cikakken bayani, kuma matata ta gaya maki abin da ake ciki. Ƙarin bayanin da Mudi ya yi wa Zinatu kenan ya yi sallama da ita ya kama hanyar gidansa. Irin baƙin cikin da ya baibaye Zinatu a lokacin da ta amshi ambulan ɗin nan, kuka ne kawai ba ta yi ba, shi ma don tana gaban Mudi ne, domin da a ce gaban ƙawarta Balarabar ce, da yana da wuya ba ta zubar da hawaye ba. Lokaci guda ta ji ta koma sakwab babu nauyi, ta kama hanya ta shiga cikin gida. Suna haɗa ido da Balaraba ta gane da halin da ƙawartata take ciki. Ita ma kuwa hankalinta ya tashi, zuciyarta ta sosu, domin kuwa ba ta son ganin ɓacin ran ƙawarta ko kaɗan.
Sinatu, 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 Metagramna.
Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗaga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna.
Sinatu, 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 Metagramna.
Sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta Taskar Gida
Sinatu, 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 Metagramna.